Wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi. Wannan ayar wato tana nuna mana, kamar yadda aka sani, girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da yake Alqur'ani, malamai sun ce tun daga Bakara har Nasi yana nuni ne da girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma akwai ayoyi wanda suke azimatu dilala, wato suna da ƙarfin nuni zuwa ga wannan girman matsayin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun sani dai duka magana nan ana yi ne akan hijira daga Makka zuwa Madina, barin Makka a koma Madina. Sai gashi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, duk da Makka nan ne ɗakin Allah, nan ne mafi girman garuruwa a wajen Allah subhanahu wataala, ko da ke matsalan saɓani, Imamu Malik ya saba da mafi yawan malamai a cikin wannan, shin ibada a Ka'aba shi ya fi koko ibada a masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? A wajen Imamu Malik, ibada a masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi, saboda a nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake, a nan yake kwance. To ala kulli halin dai mun sani mafi girman garuruwa ita ce Makka. To amma nan ne ɗakin Allah, mafi girman ɗakuna, mafi girman masallatai. Amma da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira daga Makka ya fita, sai Allah subhanahu wataala ya daina kiran Makka Makka, ya daina kiranta da kowane suna, sai ta koma gidan shi mai hijiran, watan gidan wanda zai bar. Sai gashi Allah yana magana akan wanda zai hijira daga Makka ya je wajen manzan Allah a Madina, yana cewa man yakhruju min baitihi, ba min Makkata ba, min baitihi, wanda ya bar gidansa, inda zai bari fa Makka ne, amma yanzu ya koma baitihi saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya ciki. Daɗin daɗawa, wajen manzan Allah za a je, amma sai Allah ya mai da kaman shi ma Allah na can tare da annabi. Sai ga Allah yana cewa muhajiran ilallahi wa rasulihi, zai tafi wajen Allah da manzan Allah. Wato inda zaka tafi a can Madina, zaka je wajen Allah ne, zaka je wajen manzan Allah. Man ya haruj min baitihi, nan Makka ta koma gidanka, can inda za a tafi wajen manzan Allah ya koma wajen Allah da manzan Allah. Haka kuma shi ma a hadisin hijira da muka karantawa a al-Arba'un Nawawiyya ko, innamal a'malu bin niyyati ko bin niyyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah, ba fi sabilillahi ba. Akwai bambanci tsakanin faman kanat hijratuhu fi sabilillahi da kuma ilallahi, wanda hijiran shi ta kasance wajen Allah za shi da wajen manzan Allah. Saboda mene? Saboda wajen annabi za a, sai Allah ya mai da abin kaman zuwa wajen annabi dai. Duk dai saɓani ne, amma dai mafi shahara damratu. Dai wane ne ya fita daga Makka, yanzu Makka ta koma gidansa, ilallahi, zuwa wajen manzan Allah, wa rasulihi, thumma yudrikul mautu, sannan ya isa, faqad waqa ajruhu ala Allah, to lallai ladansa ya riga ya cika a wajen Allah.